Allah raini, Allah raini.
Ya gani?
Ya gida lafiya.
Subhanallah.
Sannu.
Ya harkoki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan gana.
Arama.
Ana masa malam.
Arama.
Sai ma sarki.
Na zo son gaya muku ne.
To.
Da su aka yi?
Ko ba ku ji a rediyo ba. To abin gari a yayyaɗa. Kun san an ƙara ma'aikata albashi.
Kwarai kuwa. Mu muka san wannan. Ka dalla karkafe shi ne.
Saboda haka bara ta tashi. Yanzu ba ficika, ba yar biyar, ba kwandala, ba naira 10. Iya bara daga kan fan 10 abin da ya sama shine iya bara. Ta tashi.
To sarki, ku koma ku riƙa tare hanya ma.
Ta ne tashi. Saboda haka.
Ni yanzu abin da ya ban mamaki. Na farko, baran nan ma a musulunci bata halatta ba in ba da waɗansu sharadai ba. Gaba ɗaya ma ba su da tushe a addini baran nan. Sai da waɗansu dalilai. Kuma ita baran nan fa a addinance ma ba ta da gindin zama in ba da waɗansu sharadai ba.
Kamar me?
Yanzu baran nan taku da kuke, sarki, Allah baran gata ce kuma ta saba addini. Saboda yadda kake dan nan zaka iya dan taba ka waɗansu abubuwan.
Ce sai kai faskare.
Ka faskara uwa ka bai.
Me isa ki haka sarki? Haka
Ai sarki ne. Amma ka sani sarkin kutare ne da ba na masu yatsu ba.
Ba ƙara su.
Saka lafiya.
Allah sauke.
Sarki.
Wanda ne?
Ai abin da zai
Dangana. Yana to.
Allah sauke.
Tare hanya ma na ba ƙarfi ne. Kana ga shi in ya tare hanya ma ba ƙarfi zai ba. Shege mai kira faskare.
To ashe ba za a karɓi fishika ba sai uwar nawa. Kai ba aiki kai wani ba, anan na da kake fa.
Wallahi bashi ma ake. Gani yayi ana ɗauka ana bashi. Amma tun da ya ce daga fan 10. Ato, sadaka ai dama ninya ne. Tun daga abin da ya faɗa ban da shi ba dole ne in bashi.
Kuma kaga akwai wani dogon hadisi. Na gane ko? Hadisin kuturu da makawa ne da zabiya.
Na'am.
Allah ne ya turo musu mala'ika. Kowanne da aka jarraba shi, kuturu ne ya fito a mutumin banza a mutum.
Daman
Kuturu ba da godiya Allah.
A bai da shi.
Mutumin da ya kai 12 na dare ina bara.
Ni daman aran ma wannan bayanin da kai duk abin da ya ɗaure min kai shine.
Haka.
Wai da za a ce ma wai har wani taro ma suka yi akan sun kayyade abin da za a rinka ba su na sadaka. A to ai ka san mutanen.
Kowa ya biyo annabi Allah zai baki. Taimaka makaho sadaka saboda manzon Allah.
Ga uwan naci na.
Taimaka saboda mai hana wahala ranar wahala.
Ai sai ku yi gaba tun da an ce kun yi ƙari.
Mun ƙara barin.
Ƙulu ne.
Ƙulu?
Eh.
Ni na kira ka ko na je kwar gidanka na ko kuma na aika a gama na ce an ƙara bara.
To ubanku ne sarkin kutare. Kun taru kun tattaura jimsinku na musakai. Kun ƙara bara daga fan 10 yanzu abin da isama babu sauran, ba ficika, ba yar biyar, fan 5 ma babu, da yake ku barayi ne.
To ai shi sarautar kutare Allah ya bashi, ni kuma ta makafi.
To duk layin ku ɗaya ai.
Ƙarya kake.
Kuma ya ce bara daga ƙarfe 6 ne zuwa ƙarfe 2:30 an tashi.
Shi a ganinsa.
Ƙwarai kuwa.
To ni har asuba ba da lokacin tayi. Sadaka kuma an tsaba kaga dama ka ban. Kai ku dakata ma ni ina tambaya. Dare yana gurin nan?
Dare ga na miƙe ma ni.
Don Allah Allah ya gafarta mala a wani babu a gano an tsaye da bara.
Yana wannan mako.
Ke.
Ai kafin ya haɗe kafin ya rufe bakinsa na gaya masa. Cewa wannan ai shi shigi da ina ma shi ina zancen ai babu wata aya.
To.
Abu ne ake yi dan Allah saboda annabi ya ce mutum bakwai Allah ya ne musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwa Allah a ranar alkiyama. A cikin mutum bakwai ɗin nan sai aka ce wanda ya ba da sadaka dan Allah a ɓoye. Cikin mutum bakwai ɗin. Kaga wanda aka yi wannan magana ina kai ina zancen masu yin wannan aiki dan Allah a ce wai kun yi ƙari.
Gaskiya
sarkin makafi ya ce Allah ba mu sa'a.
Kuma ku rasa ma mutumin da za ku ɗau magana su sai mutumin daga baki ɗaya ya gargale ko ina yake yawo ɗoyi.
Allah ya taimaka.
Sarki saka lafiya.
Allah ya sa.
Amma na makafi.
Eh Allah ya.
A'a.
Sarautar aibi.
To kaga
Nan gurin tudun nan ne. Nan gurin tudun nan ne. To ramin nan ne.
Kai har abada za ka shigo gidan nan har manta wurin na kake yi ko?
Yau kuma Dai Allah da.
kun dawo? Shiga ɗaki.
To.
Ai kai ne ba za ka bari yaro ya shiga ɗaki ya zauna.
To ai ni ina da ni kike.
A'a da kai ɗin ne.
To. To. Kai. Mutane kowa da yadda Allah ya yi shi.
Ka dawo.
Ne Allah da.
Me aka samo yau ne?
Eh to, sadakar dai gashi nan dai al'amarin ne kin sani yau fari gobe tsumma. Eh. A'a.
Kai, ina abu sadakan da kuka samo ne?
Ka ina ka aje hatsin da muka auna?
Hatsi?
Eh, hatsi muka auno kawai. A ina ka aje?
Ban gane hatsi ba.
Yana ina ne?
Baba, ba suna gurin ka ba.
Kai.
Ko dan wani dai abu baka samo ba, na san halin ka malam makaho.
To.
Dan Allah dai a duba aljihun nan naka in gani.
Wallahi nake gaya miki.
Oh!
Turawa sai kwai.
Naira 20 ɗin ita ce kamar Wani shiri gare ka?
Da wani shiri nake da ita. Ye?
Ni gaskiya ba na son haka nan. Kullum fa ina ɗan taimaka a cikin gidan nan, ni ma an samu a zo a bani mana.
Ke biki san ma abin da gari yake ba.
Me gari yake ciki? Kakka shure man.
Mutumin banzan nan ya ɓata bara a gari.
Wani mutumin banza?
Ibro ya ɓata bara ga baki ɗaya a gari.
Kuturu kenan.
Ye, kazami dai.
To me ya faru?
Wallahi kina faɗa ma yanzu zuciyata tana Ah, kar ki ƙara faɗa.
Kai da kai da abokin naka.
Wallahi kar ki saki cewa abokina.
To me tsakanin me laifin?
To me ya haɗa da Ibro kama ma ba mi ba.
Shi fa kuturu ne yana gani.
Najasa ne dai.
To ashe kai ma nan najasa.
Ai duk abin da ya fara ɗoyi ya zama najasa.
Waye yake ɗoyi?
Ibra.
Dan Allah ma.
Muna zaune jama'a.
Kana makaho kai da ba gani kake ba, shi da yake gani ya za a yi.
To kice dare ne ma ni man baturiya. Kuma ni Allah ya bani.
Ni dai kaka tsinka man zare.
Ye?
Kana bani labari, to me yayi maka? Na ga dai tare kuke bara.
Yayi wa gari dai. Da wa muke bar?
To.
Da wa muke bar?
To me yayi maka?
Abin da i wato Ibro abin wallahi ma abin dariya. Wai ya zo a cikin jama'a yake faɗa an ƙayyade lokacin bara. Bayan an ƙayyade lokacin bara da daidai abin da ya karɓa, an tambaye hujja wai ai gwamnati ta ƙara albahi. To gwamnati da ta ƙara albahi ba waɗanda suke mata wahala ta ƙara ba, kai ina ruwanka kai da za a taimaka a baka dan kana kasa.
Shi kuma albashi ƙari na me yayi maka?
Wai ya yi ƙarin bara.
Wata irin bara da ƙari?
Lokacin ma akwai lokacin da zai fara bara, akwai sanda zai rufe ko an bai daidai yadda yake so ma ba zai karɓa ba. In ce shege kai kusan mutuwa.
A'a ba bara yake ba, hauka yake yi.
Saka mu makafi da kika gama Allah ya mana biyawa guda uku. Ta farko mun fi kutare haƙuri. Na farko kenan.
Yawwa, ƙara da kai dariya, a'a.
Sannan na biyu Ba mu da hancini.
Ba haka take ba.
Kina ji? Dan kafin ki ji an ce ga makaho an faɗa da shi to za a kwan biyu.
To dan bai gani ne.
Kin fahimta? Na uku kuma wauta tana gurin kutare. To mu sai Allah yi mu akwai sauƙin kai, kowa namu ne. Ne faɗa, gaba da jama'a, neman kar a zauna lafiya.
Haka ne.
Duk wannan su ne ga jaraban nacin bara.
Dan eh ƙwarai kuwa, kamar makaho. Kana ji misali bari ka ji. Ai da tsaya dan Allah ka ji.
Kamar me kike cewa?
Ai Allah ma ya san ya faɗa cewar babu mai haƙurin bara irin kuturu.
To.
Domin baka san wani abu guda ba, kana ji ko?
Eh.
Idan aka ce maka rana na tsagawa ana ranar nan mai zafi.
Na'am.
Ba yanda za a yi kaga kuturu ina bara.
Yo.
Idan ka gani dare ya yi ƙarfe 6:30 duk inda ta yi kuturu baya bara.
To.
Ka daina cewa ba ku masifar irin taku ta bara yanzu nan wani lokaci har ƙarfe 12 kake dawowa na dare.
To ai da hujja, tsaya ga miki da hujja.
Me hujja?
Bara ta dare ai dama sai lafiyayye.
To ku wata lahiyar ne da ku?
Yawwa. Kin gani mu babu inda tsinke zai jangale mu.
Kai fito ka in ka ci abincin nan, hito waje.
Ko biki fahimta ba?
Hito mana in ka ci abincin.
To. Ba inda za mu turbuɗe kafar mu. Ba inda za mu turbuɗe kafar mu tsinke ya fama mu. Na farko kenan. Da daddare so ko daman yawon da suke duk inda aka gaji za a zauna a huta ne.
Ko ruwa fa ake yaron nan baka bare.
To kin gani ina da tuna miki. Da daddare kin ga idan aka fiye yawo a garin zama a huta za a zauna kan kunama, kunama ba ta yawo da rana. Ina gaya miki dai.
Tsaya dan Allah.
Da rana ko in rana ta ke ai ba su isa bara ba dama wannan lokacin mu ne.
To tsaya ka ji.
Ya suke dama da gumi, gaya miki nake ya suke da gumi bare rana take. Mu ku Allah ya ba mu lafiyar jiki, illa iyaka da idanun ne kawai muka rasa.
Sai dai kwakwai.
Ai ko shugaban kasa za a nema
Tsaya dan Allah dan Annabi, ni dai ta isa haka nan. Ya ka ce wanda ya kunna rediyo.
To.
Ni dai dan Allah dan Annabi ba kai dai kaga Allah ya nakasa ka.
To.
Nakashe ce kake. Miskini ne kai.
Eh.
Bai cancanta kana yi da mutane ba, yi da mutum haramun ne. Yanzu kai ba gani kake yi ba, wane ya ma kaza, wane ya ma kaza. Anya abun nan da kake yi yana da kyau. Shi dai malam makaho, shi dai malam Ibro in ma yana yi yana yi, kai dai ka ja bawan Allah ka shiru dan Allah. Yi da mutane ba naka ba ne ba. Kana cin naman sa Bai ma kome ba. Baran nan yi kake, yi yake yi. Shin ina laifinsa? In ma ya ƙara wala ba asa shi da kansa.
Ke ma kin ɗaure gindin a ƙara kuɗin bara kenan.
Wannan ruwansa ne dan ya ga zai iya ne.
Ali ka sa mu dace, rabi dan girman shari'a, da mafi kyawun ɗabi'a, annabawa masu ɗa'a da ba su yi saɓon Ubangiji ba, babban rabo ce, kun masa idan ya daina, tur da yin aiki na ɓarna, tsai da ya tsai da sallah abu Allah ba da kangara ba, in kar ka yarda da masu tsafi, sun zamo su ne mafifita cikin laifi da aibi. Sa da mai zagin sharifi kan ba ya zamo da kuskure ba, ba da sata, in hasada kushe da ƙeta, in sa ƙazam da yawan mugunta, manta sallah lokacinta zunubi ne ba abin musu ba, sun ishe mugun azaba, yin su ke jawo masifa, duniya ba a so kula ba, da bala'i bai tsaho ba ba don zina yanzu ta yawa ba, ga ɓacewa gungulabe, ai ta yasa bai ruwa ba, da ba cika fasikai ba jarabu bisa afku duniya ba. Wai kai tukunna baran nan wajen ina ma kake yi da ni ne tukunna?
A ƙofar gida muke.
Ai jiya mun fi samu. Ye?
Da a ƙofar gida muke baba.
Ko kuma canja barar zan yi ne ne?
Canza to baba.
To. Muhammadu manzon tsira na Audu Kureshin makaɗan Larabawa, mai raba ƙarya da gaskiya mamman muku ruwan daɗi.
Baba?
Nasara tana gare ta Rasulullahi.
Kai,
Baba sarkin.
To yin me nake ji?
banza maran gani.
Menene?
Na ce kai banza maran gani.
Uban wane ne mai kiya da ni haka?
Kai,
Aka ka kawo ni gindin kwata ne.
Baba sarkin kutare ne.
Au shi ne mai wani ɗoyi?
Uban waye mai ɗoyi, sha sha sha. Ku da ba a san da kuma ma a ayar Ubangiji.
Au to ku a daidai ina kuke?
Kwata kwata babu ku a ayar Ubangiji.
Ku a daidai ina kuke a Ƙur'anin?
Mu an ce wani masaki ne da masaki.
To kuma wani ƙadiman nan ta ubanka ce?
Ha, kirkiro da kai.
Ƙirƙiro ta ne. To kai ma ƙirƙirowa kai.
Kirkiro da kai. Gafara nan.
Don Allah mu je don Allah.
Kinye.
Baba alaba da sa.
A'udhu billahi. Wata rana iwar haka babu kowa a duniya.
Kin ga tun da mai gida ya fita bai dawo ba.
Wallahi gashi nan har yanzu shiru bai dawo ba.
Ni gaskiya baran iya zama a gidan da mai gida baya dawowa da wuri ba.
Ha wato mai gida in ya zauna a gida me za mu ci? Ai gara ya fita ya nema.
Ai ya kamata ya dinga zama ina
Yana nan zuwa yanzu haka tun da ya ɓata wannan lokaci. Mai gida lafiya kake ta dariya haka? Ina nake jin dariyar nan yaya? Mai gida ne yake dariyan ai. Lafiya kenan? Kamar wanda aka ba shi kyautar kujerar maka mai gida. Lafiya mai gida, wai wani irin dariya ne haka kake ta yi?
Billahi wani abun mamaki ne, wato na ji abin ke bani mamaki kuma sai ya zama abin dariya. Yanzu na shiga cikin gari ne sai na tadda ana labari, sai ta zama na ji na gani.
Haka ne.
Muna zaune a dandalin matafira sai ga sarkin na ƙasassun nan Ibro.
Allah
Ya zo yana ba da labari cewa su yanzu sun ƙara kuɗin bara tun da sun ga gwamnatin Najeriya ma ta ƙara mu ma'aikata albashi.
A yanzu baran ma har ƙara albashi ne ake yi a kanta? Baran ma har wani albashi ne mai gida.
Ai shi ne abin ya bani mamaki ya bani dariya.
Ina ce sadaka mutum yadda ya niyya haka zai ɗauka ya bayar.
To sarkin na ƙasassu ya ce ba haka ba.
Da mukami mai gida.
Abun da ya ban mamaki kenan.
To ai a yanzu abin da shi sarkin na ƙasassu ya faɗi, bara ta tashi daga kan ƙwandala ko naira 10 ko kaza, babu wannan, ba a ma kawo labarinta. Ya ce daga kan kuɗi naira 10. Abin da ya sama in ka ɗauki goman ka bashi fa ba karɓa zai yi ba. A'a, daga goman ne ta sama, ba wai goman ba, in ka ba da goma an ce kaka karɓa kuma kowane irin na ƙasashe ne. Mun yi mun yi da Ibro a sauko bara duk inda Allah ya taimaka aka ɗauka a baka rabanka kenan, ya ce sam.
Wannan abu sai ka ce haraji?
To ai ya zama.
Ko mu muka fita anguwa yanzu muka je muka ba su ƙasar ₦10 ba za su karɓa ba.
Ai ko wadda bai fita ba ko wadda ya fita ko karamin yaro inda ya kuke yanzu ma ina zaton duk yadda aka yi sun ma fa su kansu za su riƙa biyan albashi. Na kasassun zai tara gidansa duk yadda aka yi ya riƙa biyan albashi tun da gashi yana misali da wayancan.
To ni wannan bara mai gida, to wai su ma sun zama gwamnati ne?
A eh, na ƙarfi ba. Sun zama gwamnati na ƙarfi.
Ni ina ce bara a yanda sadaka yanda mutum ya yi niyya ya ɗauka ya baka kawai sai karɓa ka ce Allah ya.
Eh, na to sarkin na kasassu ya ce ba haka ba.
Amma wannan abu yana ɗaure min kan mai gida.
A ke ma kenan da baki fita. Ai mu da muka saba mu miƙa mu za ta ɗaure mu a kai.
Yanzu kama haka mun fita mun ba su ₦10 ke ba za su karɓa ba.
Maganan kike so a yi kenan. So a yi. Ai yanzu maganan sarkin na kasassu ba canji. Sunan kenan ba canji. Ai ƙwarai kuwa. Ai sunan kenan ba canji.
Ke kin ji bara sai ka ce haraji wayanda suka yanka haka za a biya?
Ni abun ma har mamaki.
A gaskiya ni ma yana ɗaure min kai sosai.
Yalla bai, barka da. Lafiya kalau. Yawwa, ga sadaka ko sarki? Ga sadaka sarki.
Eh?
Ga sadaka sarki. Sadaka ne. Ga sadaka sarki.
Sadaka?
Eh.
Mun gashi na tashi.
Ka tashi sarki?
Na tashi. Sai dai in gobe ana kai mu sai ga na mu haɗu kamar. Kuma gobe ma kar ka ƙarfe 2:30.
To ai ni yanzu komawa zan yi.
Eh to na tashi. Ba da banka. Na tashi.
Sarki 50 ne.
Na tashi. Daga 6 ne.
Eh.
6 na safe zuwa ƙarfe 2:30 shine iya bara. Amma in ka wuce wannan lokaci to an tashi.
Yanzu kuma sarki wani lokaci kuka sa?
Eh, an rufe ba ƙofa.
Allah sarki. To ai shikenan sarki. Ba ku yi. A'a. Ka tashi.
Sa sai da lokaci ƙure kamar ka tare ni ma kamar sadaka. Ai ina. Na tashi.
Alaikum. Ko me ta ne?
Miɗo bolo mi wi'a jotta a wartayi.
Wallahi, Wallahi ina hanya, ina shan, wallahi ina shan wani al'ajab.
bo hiiri. Ko fe'i bo, me faru?
Kai, wato in kana da ranka. Idan dai kana da ranka wallahi ba za ka rasa ganin abubuwa kala kala ba. Daga wannan idan aka yi wannan sai wannan.
Ko fe'i bo, me faru?
Wallahi Allah in gaya miki, muna gindin bishiya. Muna mazaune muna hirar duniya. Kawai sai ga Ibro. Ibro kuturu. Wai da ya zo wani ya ɗauki kwandala bashi, ni ma na ɗau kwandala na bashi, wai ya ce wai ai sun yi mitin bara ta tashi. Na ce wannan irin bara kuma ta tashi? Wai tunda an ce gwamnati ta yi ƙarin ma'aikata albashi, su ma sun yi mitin an ƙara daga ₦10 abin da ya sama.
Kadi jotta a waawata hokkugo sadaka?
A mi rokkata. Ni dai ba zan ba da ₦10 ba. Na ce Ibro, abin da za a yi, ka je ka samu gungume ka ɗora kan hanya ka tare kurun ka dinga fashi. Ya tare mutane ya dinga fashi. In ban da san zuciya nanu fa, nanu haala ka fa. Wai mo jaɓata naira 1. Sai in daga 10 ni sai dow.
O yiɗa haala gonga kanko ma. Na sadaka o yiɗi ba.
Nden ma mana.
O yiɗa sadaka kam.
Ba sadaka ake so ba. Kawai fitina ake so ya bullo da yanzu sauran suka ji makafi da guragu idan suka ji labari, kaga ai fitina ce wannan. Ko ba gaskiya ba?
Hunde mai majalliyam.
Ƙarya ne. Wallahi tallahi.
Kadi in ba sahare irin na Ibro ba kam, ya za ya baka sadakan kwandala ka ce baka so? Tina sahare mako jam sare.
Faɗa fa.
Eh, saboda Allah, ai sai ka karɓa da naira da naira 2, ba haka ake samun sadaka.
Mutumin da in kana ba kusa da mutane ma kana wari, wai ba zai karɓa ba.
Kuma ana kyaman shi.
Eh.
In ban na shegantaka, wannan fitina ake so ya bullo da ita.
To ai ga fitina nan dama Allah da akwai abun da wodi a jama'a.
Kai ba banza Allah ya kududdune shi ya kakkarya mishi yatsotsin ba.
Wartino banni.
Da Allah sa yana da lafiya ba a san abin da zai hada ba.
Ɗaukan cahiɗum.
Ka Allah ya sawwaƙe. Ka Ibro ba shi da kirki.
Wai sai dai Allah ya sauƙa masa. Tunda dun da na a nyauɗo na a jamo.
Hakika.
A biya ni be ni kai ba za ka karɓi abun da Allah ya baka ba, sai ka ce wai sai an yi sadaka, an yi mitin, an yi kaza kaza, an yi Da zaune tsaye sam Allah ya nakasa ka, kai ba za ka yi tunanin haka ba.
Wai ma.
Da akwai saboda Allah da Annabi.
To, mu dai addu'a mu dai.
Abun da Allah ya baka ba shikenan sai ka ce sai ka yi zaɓe, sai ka yi me me, amma ku dinga gaya masa in ya ɗauka to.
Na nawa?
Kuma kar ku fasa bashi kwandala kwandala biyun, kar a ƙara masa ko.
Kawai neman ka sa mutane bala'i a gari. Salamu alaikum. Kina ina ne?
Gani mai gida.
Sai ki je ki jibga ɗaki kayan wanki.
Wasu da ko kai wankin ne, me faru na ji kana surutu kai kaɗai mai gida?
Haba wannan ɗan iskan kuturun mana. Sha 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 kawai.
Kuturu?
Eh, Ibro.
Waye kenan?
Ibro. Wai faɗi yake wasu ƙara albashin bara. Mu gwara da Allah ya taimaka ba ma baran ma.
Dube kafa mai gida, kuturu. Dube kafa. Dube kafa.
To me na ce me?
Kafan ne na gani kamar abin saran su.
Na sharan sukan ne ai noman bana.
To wai kura ma ya ce kare ma ya?
Iya?
Kura ma ya ce kare ma ya?
Ya ce da shi mana tun da iya da bakin cin.
To ai kai mai gida kai ka dace da bara.
Wai.
Kai wallahi ka dace da bara.
Da ke a bara na bara toki ba? Ki bara in na kawo kakici.
A gaskiya kai bara ne kamata ma da kai. Ya ni ma ka san ka dara ce rabo ne kuma ba babu da zai san aure ka saboda ni daidai nake tafiya.
A to.
Kai kwa toke kake tafiya.
Ko kuma kanan naɗo ne ni ba? Ko kuma alkaki.
Wa sani ko alkakin ne ga
Maganin sauro. Ko?
Ai ni ma maganin sauro ce.
To. Yanzu ke yanzu sau kike in koma bara. Ko? Ta. Kuma yanzu sai a kike so.
Gaskiya bari ga maka fi sabilillah ka ji ni kawai baka nemi koko kai bara, amma ba ka rashi ni dan ba kwano kai bara, ni baran zauna da kai ba sana'a ba gaskiya. Ka je kai ka ci gaba da yin bara. Ka gane?
Yanzu kenan in bana bara ba za ki zauna da ni ba?
Gaskiya baran iya ba.
To kuma kika kawo zancen bari ka ai dole in kama bara. Sai ki samo sabuwar silba.
Silba ma. Ni dan da kai koma mai nan dan neman baka saboda ka ni baran zauna da kai ba aikin gwamnatin ba, ba baran ba. Ina ran iya.
Ai shine nace miki naji. Kin miƙe.
Miƙe mara kai?
To me zan yi? Akwai wani aiki da za a yi?
A'a.
To kuma za ki bani rigar miƙe kawai ki bani rigar miƙe.
Abaniya ma ran yin gane ni wannan kada kai sana'a.
A'a. Sarkin kutare.
Barka ne.
Ya gari?
Lafiya.
Ya sana'a?
Lafiya da godiya.
Kai. Lalle sarkin kutare.
Ya abin ya wuce sana'a sai ka ce ya ofis.
Ya ofis ai ƙwarai ku ai na ga ofis. Abin naku wallahi yana ci gaba.
Kwarai kuwa.
To yanzu wannan takalmi sarkin kutare son wannan. To sarkin kutare wannan takalmi mai sunan shi?
Wannan? Kaga akwai kuturun danja.
Na.
Kana ji da kyau?
Ina ji.
Akwai kuturu.
Na'am.
Akwai muna kuturu.
Uku kenan.
Akwai kutur kutur.
Hudu.
To mu kuma mu jiga jiga mu kat mu dangwarangon ɗin.
Eh.
Manyan manyan kutaren.
Eh.
Kana ji da kyau?
Ina jin ka.
Ni ne sarkin kutare ma'ana kuturu niga. Ni ne kuturu niga.
Wato kai ne kuturu niga.
Na san a kutaren ma akwai niga.
Eh, akwai niga.
To ni ne. Ni ne.
A ƙwarai ai kowa dubi takalman na san niga ne.
Ha?
Wato kuturu niga ka ma tashi daga kan kuturu sai ka koma sarkin kuturu niga.
Ni ne.
To!
Yawa.
Sarkin kutare sai ko maganan ofis, shin ku ne ku buɗe koko gwamnati ta buɗe muku?
Mu muka sa gwamnati ta sa hannu ta buɗe mana.
Ta buɗe muku.
Yanzu nan da kake gani, nan da wata 2 in ka dawo, idan ka dawo nan da wata 2,
Eh. Na.
to ba wannan da kalin za ka samu ba.
To!
Ofis za ka samu da tebur da kujera, wato
Kowa ya zo sai ya ajiye a tebur ɗin.
kowa ya ajiye a tebur.
Ba sai ka riƙe da hannunka ba.
Abin da muka tattauna kenan da Rabi, Dr. Rabiu Kwankwaso.
To!
Eh.
Allahu akbar. Ka ai Dr. Rabiu Kwankwaso yana taimako gaskiya.
Ƙwarai kuwa a?
A yana taimako. To shi kenan.
Ai, sai ya yi shugaba.
Kuturu niga, kuturu niga. To ni gashi zan wuce.
Ai, ka manta? Ai, bara yanzu in na karɓi wannan a matsayina na sarkin kutare, sai dai a yi mun, sai a rataye ni.
Eh. Na'am.
Mu da za mu yi doka mu ya kamata mu matsa kan doka.
Wai ko ka fahimci wannan kuɗi ne fa?
Na gani? Ai, daga kan fan 10 ne iya bara. Daga kan.
Fan 10. Duk wanda ya baka daga ƙasa da fan 10 ba za ka karɓa ba. Lalle wancan labarin ma da na ji ashe daidai ne.
Mene ne?
Aka ce idan ka tashi da ƙarfe 2:30 ko mutum ya kawo maka baka karɓa.
Ƙwarai kuwa. Ba.
Sarkin kutare Ibro, tsakanin ni da kai ai bai kamata a haka ba ungo.
Ka tafi? Je ka. To ba zan karɓa ba. Je ka.
Da Allah ka ungo.
Kar ka taɓa ni.
Dan Allah da annabi ka ungo. Sarkin kutare.
Sarki ga ta annabi.
No, no. To Allah shi karɓa.
Eh, ya tabbata. Barka dai malam.
Magada.
Yawa sande. Na ji wata kaikayi sarkin kutare.
Je ka.
Ne ma kake in zama kuturin kai.
Tafi.
Ba ka karɓa.
Ba zan karɓa ba na so.
To shi kenan.
Kin wa uwa ki dariya. Allah ya mai da ubanki yadda nake ɗin nan.
Kasko?
Yaya, lafiya kalau.
Ka ga? Baki ce ne?
Eh?
Baki ce ne?
Bara na. To me na dariya? Na ce me na dariya? Ba na fa son iya shege.
Wai, kin yanzu kin gane gaskiya gaskiya ce, kin san keman na kashe shi ya ke?
Na kin gane gaskiya gaskiya ne din. Ba na fa son iya shege ba sai.
Kai, amma kasko ki ba mamaki. To da ma Allah yake gurgu.
Ke
Iki da kashe shi ki ce ba za ki bara ba na ƙaryar banza ce. Yanzu ai kin gane gaskiya gaskiya ce ko? Ko ba gaskiya ba?
ban gane ba.
Ai dama abin da muka gaya miki kenan. Tunda Allah ya sa ke ɗin nan na kashe.
Kai waye mikin ne wai?
Eh?
Wane ne mikin? Ni ne miki?
Na ce, a'a, to ai muna gaya miki kina ki.
To iyali na ne ta ban shawari kuma na ansa.
To kin karɓa? To ki je ki dinga ki je ki dinga allazi wahidu.
Eh, na ansa, amma kai ban anshi naka ba. An ki aje a yi ɗin.
Ha
Ayin nake. Ko lallai sai ka ce je yin je yi.
to ai ni abin da nake gaya miki shine
Wai wane ne mutum ne? Ka fa gyara hausanka.
kai karki kawo mi iskashin banza.
An kawo maka iskancin banza.
A'a, Allah gaya miki wallahi ki kiyaye ni wallahi Allah wannan ɗayar wallahi sai wallahi ni sai ratse ki wallahi ke din zan ratse.
Har wani bubuɗa kake da sanda. Wa za ka raɗe ne wai? Ni?
Eh, ban isa ba. Ki she tak mashi ubanki ba. Ki she tak kina she tak sai kin shi ubanki ya
Ai abin da zai hana ce ta ganin sandan nan kawai.
To sunna Allah da gargaje ki. In ya so na rugurguza miki sawun ko ba gaskiya ba. In ya so sai a baki keke.
Eh.
Ai gwamnati tana ba da keke kyauta.
Allah.
Kasko abin na shekantaka ne?
Na shegantaka ne.
A to tun da dai ni kika doka duwawu? Ai ni kike doka ƙirji na ko?
An doki ƙirjin naka ko kana da magana.
Yanzu lahira za ta yi bako wallahi Allah.
Ni kuma yanzu wani zai ci ubansa wallahi. Kaga wannan?
Eh.
Ka ganta?
Eh, na ganta.
Ka ganta?
Eh. Eh, kai.
A.
Billahi da sai ki shuban.
Dawa.
Da keke din. Wallahi sai ki shuban ki banki ya shi wata. Mutiyashin banza mutiyashin wasu. Ke kina so za ki gani?
Kana neman ta ne gori.
Eh, ina nema.
To ka ajiye sandan mana.
Na kina aji. Wallahi na kina aji. Ki sai ta kuma ki shuban ki.
Ka ajiye sanda.
Na kina ajiye. Ba za a ajiye ba.
Ba sandan za ka ajiye a yi ba da sandan za ka yi faɗa ba.
Allah ga ba. Ba za ku kuma. Kina karkara.
To.
Sai ya kina karkalawa.
Ka dai yaran da za ka ajiye sandan nan mu haɗu.
To yaushe za a ajiye shi? To. Ɗaya.
Kawai daga na ɗauki ₦5 ɗin na baka dole ne.
Yawa ya taɓo ka ne ka taho kana ta faɗa haka a hanya.
Wannan sakarar nan sarkin kutare.
Mai gida lafiya.
Allah tsine ma alkaki dan ubanta.
Me ya faru mai gida, me ya haɗa ka da shi?
Kawai daga zangan na ɗauki ₦5 na baka. Shi kenan sai ka fato min majina. Ko inda ya zama kuturin nema nema yake in zama kuturu. A yanzu ma wai wannan rigan wanke man za a yi. Gaba ɗaya wannan rigan wanke ta za a yi, wannan ma zan kwaɓe a wanke.
Me ya same su mai gida?
To ya ce min majina, ya ce min majina, inda ya zama kuturu ni ma an zama kuturu.
A mai gida, ai majinan ba zai saka kuturu.
To ban yadda ba. Na ce ban yadda ba.
Za a wanke amma majina ba zai saka kuturu.
To ban yadda ba.
Za a wanke.
Yanzu To ai feshin ne ba na so.
Gida ban ga majina a cikin rigan ba.
Da za ka sa ta haka.
To in zama kuturu haka kike so.
To ni ban ga komai a cikin rigan ba ma.
To ni na gani.
Mai gida wai kai tunda matsoraci ne, to daga feshin majina kawai sai ka ce kai kana tsoron kanka.
Kwarai kuwa.
Ka kwantar da hankalinka, za a wanke.
To gurgu irin kuturu irin sarkin guragu. Wai a shi ne zai gaya min cewa ai su ba matsiyata ba ne, baran ma da suke na arziki ne, saboda haka yanzu baran daga ƙarfe 6 ne zuwa ƙarfe 2 sun tashi.
Ai baran ma tana da wani dokan iyakacin ta.
Tana da lokaci, tana da lokaci, tana da lokaci.
Abun mai mukami ne lalle, yanzu bara ta zama mai mukami kenan.
Lalle abun naku mai mukami ne gida.
A wanke mun, zan shiga in kwaba kaya a haɗa gaba ɗaya a wanke.
Ba damuwa.
Yawwa, ni ba zan yarda in zama kuturu ba. Wallahi. Ku riƙe wannan, ba nan canza ɗaya.
Amarya ga su. Haɗa sai ki wanke miki. Yana gudun kuturta.
Wutan girkin fantan jera?
Bari in duba wutan mana. Bari in gyara wutan nan kar mai gida ya zo ya maganan girki ga shi bai nuna ba.
Barka ne.
Sannu ya gari?
Lafiya lau.
Madalla.
Kai, kai.
Wai.
Kai.
Gani. Me faru?
Waya mana. Kai. Kai.
Malam ya haka?
Na uwa. Mashin rinja ma. Ma wurin wasan Ina ne gaya ma.
Me dalili?
Mashin rinja ma wurin wasan makaho ba ne. Kamar ni. Kai hantara ba kai ma wannan yarinya. Ba kai ma ita.
Wace yarinya?
Na'am.
Wai wace yarinya?
Ka manta.
To neman ta kake da aure, neman ta nake da aure.
To ka ci gaba.
Mai rabo ba shi zai ɗauka Ni abin da nan ga maka, kai kaga kai almajiri ne.
Ka ci
Amma kana ka kawo hannu har kana duka.
Na na ka. Uwa.
Ni ba na son taɓa ka saboda kai na kashe ne. Ni ko da lafiya ta.
Ka taɓa ni mana.
Kaga yanzu ni inda Ka bari.
Ka taɓa ni. Ka taɓa ni.
Ka bari, ba na son irin wannan abin da kake mu. Ka je ka ci gaba da neman yarinya, ni kuma kai saka hana neman ta.
To ne na gaya ma ka ja murki.
To burkin me zan ja? Kai yanzu ban da ganganci irin naka ma ka jibe yanda kake.
Me?
Ka jibe yanda kake.
Ni ne nan eh.
Har ka sake duka.
Uwa. Nan ka uwa.
Da yana zagi na.
Wa uwa. An da wani kan duba.
Wala baban za Allah ya mai da kai haka. Haka za ka kare kuma wallahi ba rabon ka bace wannan insha Allah.
Sai ka mutu.
Wanda toyi ba abin da kake duk sai ruwan diwa mutiyaci. Ni ka san na san neman ku da ita? Ita banda ma hauka da neman jawo kanta cuta ina ita ina wannan nakasheshen. Shege ko ina sai ruwan guba ne yake fita a jikinsa.
Fita, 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 fita mai gida. Kullum kai ka zo ka dinga mun bacci a ɗaki, kai bara ma bara ka tafi ba. Kai bara ma bara ka tafi ba. Rike ka tafi, riƙe. Rike ma za ka tafi bara, ni baran ya ba waje. Mai gida ka tafi bara. Ga ba ka so ka je bara. Ga ka Allah maka ruwan da kasassun da zaka je ka nema ka kawo. Ina kwanuka na suke duk sun kare. Hatta burman da muke zama kai manzi har ita ma kace mu fidda mu shaida. Gaskiya ni ka je ka maza ka je ka neman da kuɗi yake ka je ka yi bara ka kawo mana, ni gaskiya ya ishe ni wannan abu. Sai ka zo ka kwanta min a ɗaki. Kamar na kiya kai ta kwanta min a ɗaki.
Gaskiya ka wuce kawai ka tafi bara, wallahi talaka ga wannan maka ɓacin raina kawai na gaya maka.
To, na ji. To yanzu kina so in tafi bara dai ko?
Kwarai.
To ai wannan mai sauƙi ne. Amma na miki zancen silba ai. Yanzu ke yanzu za a sako abinci a nan ki ci?
Eh, yar gidan wace ce ne da baranci ba?
Za ki ci?
Wanda suke da ya ci.
A'a, za ki ci.
Kai zo mana, abin ban gane sai ba kai, wato ma abinci zaka je ka nema ka kawo, ba ma kuɗi zaka je nema ba, abinci zaka je ka kawo.
To in kuɗi ne in tafi ba kwano mana.
Kuɗi me zaka je ka kawo mun? Abinci me zaka je ka kawo mun? Kuɗi zaka je ka nema kuma da wani riƙe da roban da ka tafi, da roban da ka tafi.
To bari a je a nemo kuɗi a je roba. Ba na tafi ba roba ma za.
Ka kama hanya ka tafi.
To na tafi.
San baka san bara ga ka Allah maka ruwan almajiran da ka je, Allah ma maka abin sana'an da zaka je ka nemi kuɗi da shi, amma idan ka kwanta mu a ɗaki kamar wani ɗan akuya. Ni na dan gane wannan abun wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam. Mai gida ka da in ɗauko taburman ke. Ka fita da taburman nan ban ganta ba. Ka ko san ita. Yanzu saboda Allah da Annabi mai gida yanzu za a fita bara. Ba za ka fita bara nan shikenan saboda Allah mai gida magana fa ta addini nake so ni in gaya ma.
No.
Ya ka taba jin wanda kafin a kira sallan asuba shi ya tashi ya yi sallah ka yi gaba? An taba yin haka? Ka riga masallaci ka jira liman ka kira duk mai kiran sallah ka riga shi yin sallah ma?
Na.
Allah ya ba da haƙuri amma sarkin kutare ni na tabbatar ba haka ake ba. Gaskiya ka gyara. Sallah saboda bara yanzu tun asuba.
No, na hana tun sassafa da sanyin safiya ake kama fara. Idan rana ta yi, ma mu wani fara.
Ji ya zama dole in farar ta zo a kan rana aka sa iske a lokacinta ne ba? Amma kuwa ai ba yanda za a ce wai dan tun sanyin safiya ake kayan fara a ce ba a kira sallah ba mutum shi ya Allah ba da haƙuri.
Na mana so, na karki.
To yanzu tun safen tun asuban me ka samu? Aba mai gida. Kana dai sarkin kutare to ni dai ba wannan ba ne zance na.
Yanzu mun sa gwamnati ma tambun bakin titin ta mana rumfuna rumfuna. Tambun bakin titin ta mana rumfuna rumfuna, ma'ana ofis ofis.
Kuma me ya damu kuturu da ofis?
Bara yanzu ta samu daraja. Bana ta samu ba fitika ba yar biyar ba ₦10.
Kafin kai wasu sun riga ka mai gida.
Kuma yanzu iya bara abin da yasa nake samu son kenan. Iya bara in ka fita tun safe to kar ka dawo sai 2:30 na rana.
Na dare, na rana.
Kuma in 2:30 sai duk wanda ya baka to ka karɓa ka haura doka sai a ce ka tawa.
Daga ƙarfe 2:30 shikenan an rufe bara ko wanda ya ba da sadaka ba za a karɓa ba.
Mun rufe.
Me nema ne fa kai?
Ne zan cin alfini.
To ni dai abin da nake so mai gida ina so in tambaye ka kaga Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka. Allah dai ya yi kaga Allah ya ɗaukaka ka. Ubangiji Allah ya maka rufin asiri har an naɗa ka sarkin kutaren nan. Sarauta ko ta kashi ko ta gudaje aka baka ya kamata mutum ya kyautata ya su ko ya san da kwanciyar kabarinsa. Yanzu kaga Allah maka ci gaba kowa yana so ya zo gidan nan yana tsoro tun da muka zauna aka yi bikin nan yau shekara nawa ba mai zuwa shine nake so in je in gaida yaya ta ƙauye.
Wa ne ne?
Yaya ta ƙauye.
Ya ta ƙauye?
Eh. Shine nake so in je in gaishe ta.
Sun zama namu.
Sai ka faɗa mai gida.
Har ki naɗe.
Ni ɗin me?
Wallahi kar ki naɗe. In kika naɗe.
Allah ba da haƙuri.
Allah ya taimake ki man na agogo. Ma ina da agogo. Wallahi. Na. In kika naɗe.
Aba yanzu yanzu. Kamar mai ɗaukan bakin wuta.
Tashi ni, tashi ni. Tashi ni.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kar kuma ki naɗe.
To mai gida.
To. Ne
To. In Allah addama yanzu yanzu zan dawo.
Ne.
To Allah ya aure da mara kwabo.
Ni tun da nake yawon bara ma, na taɓa ganin tsinanne irin Sama'ila Gawuna. Tsinanne, in an samu tsinanne Sama'ila Gawuna an gama. Allah ya tsine masa albarka. Wannan Allah ya tsine masa albarka. Maimakon ibada na annabi ya tula min ƙasa in gaba. Allah ya tsine masa Sama'ila Gawuna, ni na faɗa. Sama'ila Gawuna.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baba na dawo.
Ka dawo?
Eh.
Ka dawo?
Na dawo.
To, bari na gama cinye tuwon nan fito.
To.
Dan Allah zo ka wanke hannu ni ka abun ka ɓata. Mu je nan wurin wanke haka nan. Ya yi haka nan, zo mu je, dan Allah yana jiran ka. Taho.